Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 128. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku wani sashi na zuciyarta na kwaɓarta da tuna mata AA ne fa bestinta. Mijin nan nata da suka kasance a China tare, a ɗaki ɗaya gado ɗaya, ba wani sabo daban ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Shi ko mayataccen ƙamshin turarenta ne wani dokar masa hanci. Kana kuma da brain ɗinsa baki ɗaya. Kasalar jiki da ta zuciya ta mamaye sa. Ga kyawun da kayan baccin suka yi mata tamkar zana ta aka yi a cikinsu. Wani irin sulul jinin jikinsa ke sulalewa a cikin jijiyoyinsa. Cikin sakanni komai na jikinsa ya canza. Wanda suke a suma domin gajiya duk suka farfaɗo. Idanuwansa kam sun kasa barin kanta. Sai ma takawa da ya shiga yi a hankali har inda take. Yana gab da isowa ta juya da sauri da nufin komawa bayin. A wani irin hankali ya kama hannunta, muryarsa na shaƙewa ya furta cewa, "Ina za ki je?" Ya yi maganar yana juyowa da ita ga baki ɗaya tsayar da ita a gaba cak. Maimakon ba shi amsa sai ta ɗago idanuwanta da suka tara ƙwalla a ciki ta kalle sa. Kau da kan nasa ya yi. Sai dai ina zuciyarsa tabbatar masa take ba za fa ta ba shi haɗin kai ba. Haka ma gangan jikinsa ga baki ɗaya. Kuma har ga Allah bai yi niyyar taɓa ta a yau ba. Don shi kansa a gajiye yake, bacci kawai yake son ya yi. Amma yanzu da ya kasance a cikin yanayin ƙaulani ba shi da tabbacin hakan. Sai abin da Allah ya yi kawai. Jawo ta ya jikinsa ya rungume ko zai ɗan samu sassauci. Amma ina komai ma sake yin tashin gwauron zafi ya cikin sakanni. Farashin ya sauya daga ainihin farashin sa. Tuni ya manta da wani batun ɗaukar wayoyi da komawa wancan ɗakin. Ciro ta ya da ƙyar a jikin nasa ya kai ta bakin gado ya zauna. Sai kuma ya mata nuni da ta kwanta. Kamar mai shirin kuka ta ce masa, "Ni fa bana jin bacci." Murmushin gefen baki ya ɗan saki sai kuma ya girgiza kansa kaɗan. Sake matsowa ya kusa da ita sosai. Ya matso ta ya saka ta a cikin jikinsa. A tare suka sauke ajiyar zuciya. Hannunsa na shafa gadon bayan ta ya furta cewa, "Yau gadin gidan za mu yi kenan ko?" Ƙasa-ƙasa Manal ta ce masa, "A'a, kai ka kwanta kai baccinka. Ke kuma fa?" ya tambaye ta. Shiru ta ta ƙi yin magana. Eh da dariya ke cinsa sosai sai ya danne. Don wannan a sanyen da ta koma abin dole ya baka dariya. Anya wannan amaryar rowa ta bai yawa ba? Baki ta ɗan turo kaɗan. Sai kuma ta ɗan ɗago ta kalle sa. Shi ma kallon nata yayi. Amma ta yi ƙoƙarin janye natan dan ba za ta iya kallon juyayyun idanuwansa ba. In ba ta damar cire idanuwan nata yayi. Ya sarƙe su da nata da ke cike da wani irin rauni da fargaba. Raurau suke cike da hawaye. Maimakon ma ya sassauta mata ya barta sai ma ya sake narke nashi da ke cike da salon shauƙi da buƙata. Me yasa ba za ki ci gaba da kallo na ba, Bestie? Babu abin da zai same ki a cikinsu sai natsuwa. Ki raɗa da muryarta mai rawa ta ce masa, "Muna jin tsoro." Why? Za ki ji tsoro, Manal. Ajwat ne fa bestinki. Ni ba ƙarfe ba ne mai dukan farin ciki ko ruguza shi. Ni ruwa ne mai goge tsoro in shayar da kwanciyar hankali musamman a duniyarki. A hankali hawaye suka ci gaba da ciko mata idanuwa suka gangaro. Sai kawai ta samu damar lumshe idanuwa tare da kife kanta ya fuskarta a ƙirjinsa. Kalamanka na sa zuciyata tana bugawa da sauri da sauri. Kamar tana so ta faɗi wani muhimmin abu a kanka amma bana jin kalamanta sam. Murmushi ya saki mai taushi tare da matsowa ya ɗaga ta cak ya maida saman gadon ya shimfiɗar. Kanta a saman damtsen hannunsa. Sai ɗan rufe a kanta. Hannunsa kwance a saman ƙirjinta ya kai yatsa yana wasa da gashin kanta mai laushi da santsi. Gefen fuskar ta ya sumbata kaɗan cike da raɗa ya furta cewa, "Kar ki ji komai. Zan saurari bugun zuciyarki har sai ta tsaya cikin nutsuwa. Zan jira fitar sautin kalamarki har su bayyana a cikin kunnuwana. Kin manta na faɗa miki zan iya jiran ki na har abada ba a matsayin mijin da ke da haƙƙi ba? Domin ke nake kallo a matsayin ke ba surarki ko manufar sauke buƙata ba." Numfashi ta sauke mai ɗan nauyi.
Sai kuma ta buɗe idanuwanta kaɗan ta kalle su yanzu cikin ido. Idonta yana ɗauke da wani yanayi na nuna tausayawa a gare su da kuma ɓoyayyar fargaba. Shi ko kallonta yake yi tamkar yana karanta rubutu a cikin idanuwanta. Murmushi ya mata mai nauyi da isar da saƙo ƙaƙƙarfa. Ita ma sai ta mayar masa martani a karo na farko. Lumshe idanu ya sake buɗewa saboda murmushin nata ya shige sa. Cike da iya sarrafa harshe da wayo, cikin siririyar murya ya furta cewa, "Na fahimci idanuwanki suna cike da tambayoyi. Bari na amsa su da yanayin da kika fi buƙata a maimakon magana. Ki ce da ni kawai, kana tare da ni, bestie. Ni ko na yi alƙawarin zan ce har abada." Murmushi ta sake sakar masa a hankali. Zuciyarta na ɗan sakewa, gangar jikinta na rage tsoron. Haka ma bugun zuciyarta na saisaita a cikin ƙirjinta. Kanta ta kauda gefe cike da kunya, ciki-ciki ta furta cewa, "Kana da wayo sosai." Murmushi ya shi ma, sai kuma ya rungume ta a hankali. Babu nutsuwa, babu gaggawa, sai nutsuwa da shauƙi mai sanyi a cikin kunnenta ya furta cewa, "Duk wayona na kai ki ne? Ke da kika ɗauki buhunhunan alƙawari, gashi kina neman bigewa da zame-zame?" Ƙoƙarin janye jikinta ta yi, sai ya hana ta yin hakan ta hanyar sake rungume ta da kyau. "Ina kike ƙoƙarin guduwa? Bayan na ji wani abu mai sanyi yana ratsa ni kamar numfashinki. Rungumar ki ce kuma tamkar addu'ar da ta yi karo da cikar amsar da nake nema. Ina so ki ci gaba da zama a haka a ƙirjina. Ba don yau kawai ba. Sai dai in ci gaba da tunawa ke ce sassanyen lambun da zuciyata ke so ta huta daga yau har izuwa ƙarshen rayuwa. Na miki alƙawarin insha Allahu zan ci gaba da kasancewa a nan. A duk lokacin da duniya ta rikice, zan ajiye ki a wannan mafakar ta ƙirjina, babu mai damun ki koda da harara." Hawaye ne suka gangaro mata a hankali. Tsigar jikinta na ƙara tashi saboda salon da yake mata a cikin gashi mai nauyi ne. Muryarta a sanyaye ta ce masa, "Kafin wata rana ina kallon ka ne a matsayin garkuwata. Amma a yanzu sai na ji kamar zuciyata na rawa da zama cikin ƙaulanin ƙila waƙala. Musamman a gaɓa tuna rana mai girma da tarihi ya ajiye mana." Fuskarsa ya cusa cikin wuyanta. Kin dunƙulallen amo ya furta cewa, "Ki bar ni na lallaɓa miki tunanin da ke yawo cikin gaggar jikinki. Na shafe miki wancan tarihin da ke a zuciyarki. Ajiye miki sabon tarihin da zan tabbatar ma da duniya ke ɗin sarauniyar mata ce. Tanadina mai girma ne a kanki, mai kuma mahimmancin da zai fitar da saƙon da ya daɗe ajiya a duhu ne Manal. Ki yarda da ni, duk wata fargabar da za ta zo da tsoro ko rashin tabbas, zan shafe ta a yau cikin wannan daren. Ina taɓa gangar jikinki ne tamkar yadda ake taɓa zinare a tsakiyar talalaɓuwar ƙasa. Saboda a cikinki akwai daraja da tsarkin da bai kamata a yi gaggawa da shi ba." Ajiyar zuciya ta sake saukewa, fargabarta da tsoro na sake daidaituwa a cikin gangar jikinta. Ɗagowa ta a hankali ta zuba masa ido. Shi ma kallon nata yake cikin ɗan hasken ɗakin mara ƙarfi. Laɓɓanta ta motsa a hankali za ta yi magana. Ya ɗora yatsarsa a kansu yana lumshe mata idanuwa da buɗewa. "Ba sai kin ce komai ba. Idanuwanki sun gaya min abubuwan da baki ba zai iya furtawa ba ma. Na fargaba, tsoro, juyayi, tausayi, rauni, karaya. Amma na fi ganin ƙauna da sha'awa mai tsarki." Idanuwa ta zaro sosai ya kashe mata ido ɗaya. "Yes, na ga wata murya a cikinsu da ke cewa, ka kula da ni ka bani garkuwa. Kuma na rantse zan kula da ke, bestie. Zan baki garkuwa daga ɓangaren kowanne abin hari kina bacci ko ido biyu." Sosai ta wani kalan lumshe idanuwa tana ɗan murmushi. Dan yanda bakinsa ya buɗe yake zuba mata zance sai ta ji shauƙin hakan. Shi ma murmushin yake. Sai kuma ya kai yatsarsa a saman idanuwanta ya kamar yana susawa. Hakan ya sa ta ɗan lumshe idanuwanta ta sake buɗewa a cikin nashi. Shi ma lumshe nasan ya sake buɗewa a cikin nata. "Idanuwanki sun yi shiru, amma tawa zuciyar na ta amsa duk abin da suke son isarwa. Bari mu kalli juna har duniya ta manta da lokaci. Saboda ni da ke mun ishi juna a wannan kyakkyawan daren har zuwa sassanyen safiya."
Ki ce kin amince, ni kuma zan baki tabbaci. Cikin wani irin tausayi da kasalalliyar murya ta ce, "Na amince." Ta faɗa tana ɗan sumbatar leɓɓansa. Sai kuma ta yi yunƙurin ƙwace jikinta za ta juya don kunya. Sai kawai ya wani riƙo ta da sauri ya ɗora leɓɓansa tausasa a kan nata. Alhamdulillah, kamar yadda ya fata ba ta yi musu ba. Sai ma ajiyar zuciya da take saukewa a jajjere. Sannan a hankali ta miƙa wuya tare da sake shigewa jikinsa har ma da mai da martani. Hakan sai ya ƙara masa ƙaimi da armashi. Gabaki ɗaya jiye duniyar ta yi masa wani irin zama shirin da su kaɗai ne yake zaton sun rage a cikinta. Ni kuwa na ce ikon Allah eh. Duk mu mun mutu kenan? Kai dai eh ka dinga tsoron Allah. A lokacin da a can AA ke ma tunanin duk mun mutu sai shi da Manaluwa. Gyatumarsa ta haihuwa mami ce a yanayi irin na matattu. Don duk yadda ta so zuwa sashen nasa, da alama jiri ba zai batta ba. Cike da zuga maman Sahiba ta ce, "Yaya, ki yi kwanciyarki kawai, bara na je na kira miki shi kawai. Dan wannan jirin zai iya yadda ke a hanya." Cike da gamsuwa mami ta amince. Maman Sahiba ta miƙe ta ɗauki hijabin da ta zura ta ɗauki wayarta. "Ki ajiye wayarki a kusa, idan ya gaddama zan kira ki." Kai mami ta jinjina mata kawai. Fitowa daga sashin maman Sahiba ta nufi sashin AA. Tana zuwa ƙofar kicin ɗin ta ɓangaren baya, Sahiba da Nuratu da a daren nan ta zo gidan. Duk ta rame ta duhu suna tsaye suna jiranta. Murmushi suka sukar ma juna. Ƙasa-ƙasa ta ce musu kuma je. Sai da suka gama bin gidan da kallo suka tabbatar ko ina tsit, hatta masu gadi sun kwanta. Sannan suka yi wuf suka shige ciki. Cikin sa'a kuwa ƙofar a buɗe take. Cak maman Sahiba ta tsaya tana bin kicin ɗin da kallo saboda ta cikinsa suka shigo. Ita ma Nuratu sai ta tsaya tana kallon komai. Don kuwa dai komai ya ji. Daga gani kuma ka san na 'yar gata ne. Maimakon su wuce abinsu sai Sahiba cewa ta yi, "Eh, lallai wannan daga gani ka san kuɗin Ajwat ne da aka wawura. Bara mu ga sito ɗin shi kuma uwar me suka ajiye mata. Inda an je an tile kayan gara sashin haɗa matu." Wai tana nufin Ummu. Nuratu ba ta yi niyyar shiga ba. Sai ta ja kujerar work table ta zauna. Ga ƙasan zuciyarta na ci gaba da bata shawarar ta koma kar ta biye masu mamanta. Amma gefen shaiɗaniyar na ingiza ta akan ba wani nan ta je ta ga ƙwal uwar daka. A haka Sahiba da mamansu suka fito suka same ta. Sai faman taɓa baki suke don sun rasa abin kushewa a can ɗin ma. Miƙewa kawai Nuratu ta suka shige ciki. Mamansu na a baya a ranta tana wallewa ko tsinke ba za su siya ma Nuratu ba su ma. Shi ne zai yi komai kamar wannan ɗin. Sun san shi ne ya yi. Sun samu falon komai a kashe. Maman Sahiba ta haska fitilar wayarta ta kunna falon. Sai ta shiga leƙe-leƙen bedroom ɗin ƙasa tana faɗin, "Ku yi maza-maza ku saka mu haura sama kafin su ji motsinmu." Da to Nuratu da Sahiba suka amsa suna buɗe wasu ƙullukan tsumma suka shiga cuccusawa a cikin kujeru. Sai rubutu a gora shi ma suka shiga yayyarfawa. Sai da suka gama komai tsaf sannan suka haura sama har da mamansu. Ni ko na ce, Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani dai to. Sannan a hankali salon wasan ya fara canzawa. Cikin Manal ya fara rawa. Tsoronta na dawowa fresh a zuciya. Ƙoƙarin janye jikinta take amma babu dama. Ga baki ma ya rufe mata ruf da nashi, babu damar magana. Daidai yana gama ɓalle ilahirin boturar rigar ta ya fincike ta ya wurgi da ita. Manalla ta fara shiga gigita don al'amarin AA ya fara zuwa inda take masa rowa. Nan ta sake ƙoƙarin fincike jikinta ya sake nuna mata ina ai ta riga da ta shiga tarko kuma. Ba kuma ya ji ba kuma ya gani sam. Siffofin komawarsa kurma kuma makaho suka fara tattara kansu. A daidai gaɓar ya gama raba su da garkuwarsu daga ita har shi. Allah ya bawa Manal sa'a bincike laɓɓanta da jikinta tana ƙoƙarin matsawa ya riƙo ta. Nan ta fashe masa da kuka. Cikin matuƙar gigitar roƙo da maƙiya ta ce masa, "Wallahi ba zan iya ba, ka tausaya min, na tuba yaya Ajwat, na tuba." Ƙasa-ƙasa muryarsa a dausashe kamar ta mashaya a raɗa ya ce mata, "Idan na barki mutuwa zan yi, Manal." Cikin kuka ta ce masa, "Wallahi ni ma mutuwa zan yi, Ajwat." Bai kalle ta bai ce mata, "I'm sorry."
A'a, ka riƙe saurinka, ni dai ka bani salama. Idan na baki ni ta yaya zan samu tawa salamar? Ki zama mai adalci da tausayi. Manal ce ta buɗe baki ta ce masa, na shiga uku. Da gaske ka zama kurma da makawan da kai alkawarin komawa? Ka bai min alkawarin barina na har abada. Mai bi a lokacin da na faɗa aljanuna ne. Amma Manal wake alkawarin zana rubutu a kan ruwa mai gudana. Bayan ya san in yayi ma kamar abu ne da ba zai yiwu ba. Da sauri Manal ta ce masa, ka tuna fa kai fa bestina ne. Hakan ne zai sake ba mu damar zama aminai na musamman kuma na har abada. Ba za ka haƙura ba kenan? Idan na haƙura ni wa zai bani haƙurin? Da ƙarfi ta ce masa, Besti. Na'am, bestin bestinsa. Baki ta sake buɗewa za ta yi magana, ƙarfin kukanta na ƙaruwa ya ce, ya sake mai da leɓɓansa kan nata yayin da yake mata wani kalar bata saƙo mai nauyi da karya garkuwar jiki. Cikin gushewar tunani ya sake himmatar isa inda ya daɗe a cikin mafarki da hasashen zuciya kawai. A daidai lokacin su maman Sakiba ke ƙarasa hawowa upstairs ɗin. A kuma daidai nan Manal ta fuske laɓanta a karo na biyu ta fashe da kuka mai ƙarfi na azaba. Tare da ƙwala kiran sunan Ummu da Ammi a tare cikin matsananciyar gigita. Ni kuwa na ce subhanallahi jami'a.
Humra original humra, wato nurul kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da yayi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan nurul qalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, yar uwata, garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan nurul qalbi da kika gani, wannan humra ta nurul qalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi sai ya tashi. Da zaran ya sunsuni ƙanshin ki sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta nurul kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta, zaki karanta malakin nasu ƙafa bakwai, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta nurul kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.